Fannin tawarikh, face abin da ya kasance daga fannoni na tarihi, tarihai. Fa innahu lam ya'ti bi shay'in minha, haƙiƙa bai zo da wani abu daga gare ta ba. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, tuna yayin da muka riƙe alƙawari ga annabawa, lama ataitukum, yayin da muka zo za mu turo ku, min kitabin wa hikimatin, summa ja'akum, sannan ya zo muku. Wane ne ya zo muku? Rasulun, babban manzo, musaddiqun, mai gasgata, lima ma'akum, abin da ke tare da ku, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, lallai ku yi imani da shi kuma ku taimake shi. Wannan aya tana cikin surati Ali Imran, aya ta 81. Wa fi ma'anaha, a cikin ma'anarta ita wannan ayar, ko ita kaɗai Allah ya saukar a wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ishi mai hankali ya gane girman manzan Allah. Wa fi ma'anaha, a cikin ma'anarta, ma ruwiya an Ali bin Abi Talib, abin da aka rawaita daga Ali dan Abi Talib, qala, ya ce, lam yab'as lahu nabiyan, Allah bai taɓa turo wani annabi ba, min ladun Adama, tun daga Annabi Adamu, illa wa akhadha alaihi al-ahadu, wace sai ya riƙe alƙawari a kansa, fi Muhammadin, akan manzan Allah. Duk wani annabi wanda za a bashi a ce ungo je ka kai kira, to sai Allah ya riƙe alƙawari na wancan ayar. Menene alƙawarin? Idan kana cikin da'awarka babban manzo ya zo, za ka yi imani da shi kuma ka taimake shi ka zama sahabinsa? Eh, na yadda zan yi. Shine la in bu'itha wa huwa hayyun, idan muka turo shi alhali kai kana raye, kai wannan annabi kana raye, la yu'minunna bihi wa la yansuranna, za ku yi imani da shi kuma ku taimake shi, wa ya akhudha la ahada bidhalika, sai ya riƙe alƙawari da haka. La yu'minunna wa li yu'minanna bihi wa la yansuranna. Qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ni ma na shaida, inji Allah. An gane ko? Sannan har mutanen nasa. Wa nahawu an Sadi wa Qatadata wa an Qatadata annabi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuntu awwalul anbiya, annabi ya ce ni ne farkon annabawa, fil khalqi, a wajen halitta, ni aka fara halitta, wa akhirahum fil ba'si, ni ne kuma na ƙarshe a wajen aiki. Fa zalika zukira fil aya, kamar yadda aka ambata cikin wannan aya, muqaddaman ala Nuhin wa ghairihi, abin da ya gabata a bisa annabi Nuhu da waninsa. Wa anil Irbad bin Sariyata radiyallahu anhu, an karbo daga Irbadi dan Sariyata ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, inni Abdullahi, ya ce ni ɗin nan bawan Allah ne, wa khatimun nabiyyin, kuma ni ne cikamakin annabawa, daga kaina babu wani annabi. Wa inna Adama, haƙiƙa Annabi Adamu, laman jadilun fi dinihi, yana cikin wato yumɓunsa bushashe, shine tubali. An gane? Lokacin da aka yi wa annabi stamp, an fahimta? Shi Annabi Adamu ma babu. An fahimta? Wannan ita ce maganar kenan.
Wa ana da'awatu abi Ibrahim, manzo Allah ya ce ni ɗin nan ni ne addu'ar babana Annabi Ibrahim. Wa bisharati Isa ibn Maryama, ni ne bisharan nan ta Isa dan Maryamu. Wa kana Adamu fil azali yukanna bi abi Muhammad wa abil bashar. Shi kuma Annabi Adamu yana can azal ana yi masa kinaya da abi Muhammad wa abil bashari, duk sunansa ne. Warwiya annahu tashaffa'a bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hina asabatuhu al-khati'a fataba Allahu alaihi. An rawaito cewa Allah ya karɓi tubansa da ainihin kamun kafa da ida annabi Muhammadu hina asabatuhu al-khati'a, yayin da aka samu tuntuɓe, fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa. Shine wato fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi har zuwa ƙarshe ko. Wa anil Bura, an karɓo daga Bura, qala ya ce qulna, muka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, mata wajabat lakan nubuwa, yaushe annabta ta tabbata kanka? Qala, sai babban annabi ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasad, annaba Adamu yana tsakanin rai da jiki, wato ba a yi shi ba kenan. Waruya an Umar bin al-Khattab, an rawaito daga Umar dan Khattab, qal ya ce fi kalamin, a cikin wani zance, baka bihi, da ya kuka da shi sallallahu alaihi wasallam, bi abi anta wa ummi, fansa ta fansa gare ka ya Rasulullah, babana da babata. Laqad balaga min fadilatika, haƙiƙa ya isa daga falalarka, inda Allah, a gurin Ubangiji, anna ba'athaka akhirul anbiya, an turo ka kai ɗin nan ya Rasulullah ƙarshen annabawa, wa zakaraka fi awwalihim, kuma aka ambace ka a farkon su. Faqala ya ce wa idh akhadna minan nabiyina misaqahum wa minka. Kaga a wannan ayar da Allah ya tashi, wa iza akhadna minan nabiyina, mun riƙe alƙawar, mun riƙa daga annabawa, misaqahum, alƙawarin su, wa minka, kai kenan ko. Yasa da yawa mutane in aka zo maganar abubuwan da aka faɗa akan annabi, sai a ce ai sunan manzo Allah sun fito a cikin Alƙur'ani so huɗu. Ai in aka dinga lissafa ma dubbai zaka lissafa a cikin Qur'ani. Shine wata rana na taba haka ko, kagan kace ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ko ba haka ba ne? Kaga ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. An gani ko? Kaga duk shi ake ta faɗa. To sannan idan ka zo sura, za ga duk surar da zaka ɗaga sai ka ji annabi ne. Kaga da ka ɗau ƙul huwallahu, ƙul ce ne, waye ake cewa ya ce ɗin? Kaga shi ne. Falaki ce ne, ƙul a'udhu bi rabbil falaq. An gani ko? To akwai kuma ka kafin ɗin nan, ita ma tana nan da yawa cikin Alƙur'ani, wanda lamiri ne wanda ake nuna da manzon Allah ake. Bi abi anta wa ummi, fansa fansarka, fansa gare ka babana da babata ya Rasulullah. Laqad balaga min fadilatika, hakika ya isa daga falalarka, anna ahlan nari, cewa ma'abuta wuta, yuwadduna, sasu so ko suna son, an yakuna da'uka sibika wa hum baina atbaqiha yu'azibuna, alhalin an sa su a wuta suna cewa ya laitana, ya kaitanmu, a ɗa'ana Allah wa ata'ana rasula, ya kaitanmu ina ma mun bi Allah mun bi babban manzo. Kaga duk wannan abin bai faru ba, amma Allah yake nuna girman manzon Allah, ga abin da zai faru, ƴan wuta ma ga abin da za su ce. Warwar Shehu Abul Hasani Alharaniyu Al-Magharibi fi kitabihi allazi sannafahu fi asma'in nabi, wanda ya yi shi akan sunayen manzon Allah. Wa tafsiriha annahu sallallahu alaihi wasallam Ya fassara ta cewa shi manzon Allah nasaba nafsahu, ya danganta kansa. Faqala, ya ce, ana Ahmadu, ni ɗin nan sunana Ahmadu, wa ana Muhammadun, ni ne kuma Muhammadu, bin Abdullahi dan Abdullahi bin Abdul Muttalibi dan Abdul Muttalibi. Summa rafa'a nasabahu, sannan ya dangana nasabarsa ila Adama, har zuwa ga Annabi Adamu. Summa qala, sannan ya ce, wa Adamu min turabin, Annabi Adamu dai Allah ya halice shi daga turbaya, wa turabu min zabadin, min zabadin, ita kuma turbaya daga wani abu ne kamar toka-toka. Wa zubadu, toka kuma, min al-mauji, tana an halice ta ne daga ainihin wato kumfa. Wal mauju, kumfa kuma, min alma, ita kuma daga ruwa ne. Wal ma, ruwa kuma, min durra, daga durra ne. Wa durra min dababati, shi kuma daga dababa ne, shine kamar gajimare gajimare, ko kuma a ce wannan. Wadababatu, ita kuma dababa, unshi'at min nuri Muhammadin, ita kuma an yi ta ne daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake so ka gane, fa in sahha hadha, idan wannan ya inganta, min jihatin naqli, daga fuskar wato cirowa, fa huwa sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, asalul wujudil insani, shine asalin samuwar mutum, khalqan wa takwinan, wato a halitta da kasantarwa. Wa ma ahsana qawlu sayyidul hakimi Abi Abdullahi Tirmidhi fi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana.